الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga wanda yake yawan bin abubuwan da suka shafi matsalolin fiqihu, musamman a babin shakka, shakkokin da suka shafi sallah kenan ko alwala, zai ga akwai hukuncin da ake bayarwa na mai yawan mantuwa, wanda suke cewa kathiru shak. Zaka ga shi an ce in ya zamana cewa wannan unwanin ya hau kansa na cewa shi mai yawan mantuwa ne, to ma ba zai dinga damuwa da shakkansa ba. Bi ma'ana ko da ya yi shakka a sallah, to kamar ma bai yi ba ne, zai mance da shakkan ne, kamar bai yi ba, ya ci gaba da sallansa. To abun tambayar mu a nan shine, wane ne kathiru shak ɗin? Bi ma'ana wane ne za a iya gaya masa cewa shi wannan unwanin na kathiru shak ya hau kansa, ta yadda zai zama na cewa in mutum wannan unwanin ya ɗoro a kansa, to zai gudanar da wannan hukuncin a kansa ba tare da matsala ba. Tunda kaga in ba ka fahimci menene unwanin yake nufi ba, to ba zai yiwu kuma ka ɗauki wannan unwanin ka ɗora a kanka ko ka kore a kanka ba. Malamai suna cewa a wannan muhalli ɗin, wanda yake kathiru shak shine wanda idan ya zama na cewa mutum ba zai yiwu ya yi salloli guda uku a jere ba face sai ya mantuwa ya shigo ciki. Bi ma'ana shi a rayuwansa ba zai yi salloli uku ba sai mantuwa ya shigo, ya bijiro cikin sallolinsa. To in dai mutum ya zama haka ne ɗabi'ansa, to wannan ya shiga cikin kathiru shak, don haka zai daina damuwa da shakkansa. Wannan shine abun da suke cewa kathiru shak. Don haka in mutum shine zai koma ya dubi kansa, in ya zama na cewa wannan shine ɗabi'ansa, to wannan zai kwantar da hankalinsa. Wannan muhallin da yake shakka ɗin, ko ya yi shakka a wannan muhalli ɗin, kawai zai mance kamar bai yi shakkansa ba, sannan sai ya ɗora ya ci gaba da sallansa. Amma idan ya zama na cewa yana shakkan shigansa cikin wannan unwanin, shin ya shiga cikin kathiru shak ko bai shiga ba, ta yadda bai iya tantancewa ba, bai iya tabbatar da cewa shin yana salloli uku bai samu mantuwa ba ko baya yi, to wannan mutumin abin da ya hau kansa shine ya gina akan cewa baya yi, bi ma'ana ya gina akan cewa bai shiga cikin wannan unwanin ba. Kenan in yayi shakka a wani muhalli, zai tsaya ya duba menene ya hau kan wanda yayi shakka a irin wannan muhalli din, sai ya yi ya gudanar da wannan wazifa din, sannan sai ya ƙarisa sallansa. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana bukatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.